على أشرف المرسلين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau Asabar 17 ga watan Yuli shekara ta 2021, wanda ya daidai da 7 ga watan Zulhijja shekara ta 1442. Muna wannan littafi na Minhaju Muslim. To za mu tashi akan ladubban cin abinci. A darasin da ya gabata an yi magana ne game da abin da ya shafi ladubba kafin cin abincin. To yanzu kuma ladubba ne na cin abincin lokacin da aka fara cin abinci. To shine ya ce adabul akali asna'ahu, ladubba, tsarin yadda ya kamata ka bi idan kana cin abinci. Abinci daman ɗayan biyu ne, ko ka ci da jama'a ko ka ci kai kaɗai. Idan da hali an fi son ku dinga cin abinci da jama'a, musamman kai da matarka, ko kai da 'ya'yanka, ko kai da abokanka, ko kai da yaran gidanka. Kowa gwargwadon yadda ya dace ɗibi nasa ya koma gefe guda. Wasu mutane sun ce, ya Rasulallah, muna cin abinci amma ba ma ƙoshi. Annabi ya ce ku dinga haɗuwa kuna ci tare. To ya ce adabul akali asna'ahu, ladabin cin abinci a lokacin da za a ci abinci. Wahiya ga su. Na ɗaya, an yabda ahu bi bismillahi, ya fara da bismillahi. Liƙaulihi alaihi salatu wasalam, domin manzo Allah ya ce, idza akala ahadukum, idan ɗayan ku zai ci abinci, falyazkur smallahi ta'ala, to ya fara cewa bismillahi. Fa in nasiya, idan ya manta bai yi bismillah a farkon cin abincinsa ba, an yazkura smallahi ta'ala, bai ambaci sunan Allah a farkon cin abinci ba, fi awwalihi, a farkon cin abincinsa ba, falyaqul, to ya faɗa a lokacin da ya tuna, bismillahi awwalahu wa akhirahu, na faɗi sunan Allah a farkon cin abinci na da ƙarshensa. Wata rana annabi na cin abinci, wasu yara suka taho a guje za su ci abinci, su sa hannu a cikin akushin da yake ci abinci, riƙe hannayensu. Yace shaiɗan ne ya zaburo su a guje su zo su ci abinci saboda ba su yi bismillah ba, yara ne ƙanana zai ci abinci, shi sa na riƙe su. Yace hakan shi ma na riƙe shi. Daga idan ka ci abinci ba bismillah, to kuna ci tare da shaiɗan. Kun san da muna yara haka ake gaya mana cewa in ka ci abinci kai baka yi bismillah ba, kana ci tare da shaiɗan. Kuma hadisi ne, an fahimta. Duk ladiban da aka koya mana, irin a ce ka durƙusa ka riƙe kwano kada ya gudu, a lahira zai fita a guje ka bi shi. To wannan duk dan a koya maka tawalu'u ne, da kuma cewa ka tankwashe kafarka in za ka ci abinci, duk saboda a koya maka yadda annabi ke ci abinci ne na tawalu'u, a ce ka lankwashe kafa ka riƙe kwano, duk wannan a ce kuma ba kalle-kalle, saboda kada kana cin abinci kana zance ka wani ga abin da yake bakin ka ya ci kalkalle ka tare masa da zuciya. Kuma a yanzu ma ai masana sun ce kamata yanzu ka ci abinci kada kana cin abinci kana kallon talabijin ko kana cin abinci kana jin labarai. Kamata yi ka ci abinci tsaf ka je ka ji labarai ko ga talabijin. To amma dai da yawa wani lokaci ai sai da talabijin din Allah ci yana, amma duk inda dining table yake za ga ba radio ba talabijin, sai dai mutum ya kago ta kai ta, amma babu.
Da ake cewa riƙe akushi ko?
Na?
A riƙe akushi.
Eh, shi aka ce kada ya fita a gujiran lahira, amma dai annabi bai ce zai fita a gujiran lahira ba. Wannan dai kawai ana faɗa dan a ƙara maka azama kawai. Ahin lazi a da'amani, na gode wa Allah da ya ciyar da ni haza wannan abinci, warzaqanihi, kuma ya taimake ni na mallaki abincin, min gaira haulin minni, ba da ƙarfi na da dabara ta ba, wala quwwatin, ba da ƙarfi na ba. Gofira lahu, za a gafarta masa ma ta kadau min zambi, abin da ya gabata na zunubinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka iya cin abinci saboda daɗin abincin ka ce alhamdulillah don jin daɗi, ko ka sha wani abin sha ka ce alhamdulillah don jin daɗi, wannan kaɗai ya ja maka Allah ya yarda da kai. Saboda kawai lokacin da ka faɗa, ka faɗa ne cikin jin daɗi da murnar Allah ya taimake ka.
Sai ka kawo Allah a ranka kai wannan, to Allah sai ya yarda da kai ma haka. Shi sa annabi yake cewa rahamar Allah da gafarar Allah tana kusa da kai fiye da hancin takalminka. Shi yasa aka ce ko takalminka ne tsinke, ka ce Allah ka taimake ni, ka saba da komai ka ce Allah, komai Allah. To da ka shiga wani yanayi, kafin kai ka so ma tunaninsa ma shi yayi abin da zai ba. An fahimta? Idan ya zama da cewa abin da ake nufi da zikiri shine riƙe abin da ba za a manta shi ba a ranka, shine Allah kenan. Abin da ke ma'anar kalmar zikiri shine cewa riƙe wani abu a zuci wanda ba a manta shi, shine zikiri. To da idan ya zama na komai za ka kawo Allah, komai ka kawo Allah, to duk abin da ya same ka kafin ma hankalinka ya gama tashi, to shi kuma Allah ya zo wajen ya gwada maka gashi. To na uku, an yi akula bi salasati asabi'i, ya ci da yan yatsu uku min yadi yumna. To kai yanzu waye zai iya cin shinkafa da yan yatsu uku? Ai ba zai yiwu ba, sai dan cana ne kawai yake cin shinkafa da itace ko tsinkaye guda biyu, shi ma kuma dole sai ya kawo haka yake yi, ko sai ya kawo kofin abincin kusa da bakin sai dinga haka da shi. Taliya ce kawai ke makare ta yi mata haka, yi mata haka, ko a abin nan. To amma cin abinci da yan yatsu uku mu bai shafe mu ba, saboda ba za ka iya cin shinkafa da yan yatsu uku ba. Duk cikin mu nan ba da zai iya cin abinci da shinkafa da yan yatsu uku. Gara ma tuwo kila in ka iya ci, amma ba za ka ƙoshi da wuri ba, ko ɗan wake ko gurasa ko funkaso ko alkubus. Amma yanzu waye ya isa ya ce zai ci shinkafa ko garin kwaki ko tsame da yan yatsu da yatsu uku? In ya duk tsame na ce, tsame nake nufi. Yanzu kai ka ci shinkafa da yan yatsu uku lokacin kana yaro haka? Radiyallahu anka. A to ni da cokali nake ci yau. Ai to ai gaskiya ne. Yaushe zan ɗora kai na wahalar cin shinkafa da yatsu uku? Gaga shi yayi sa'a yana yi. To ni dai da cokali nake cin shinkafa, tuwo ma da cokali nake ci ni yauwa. To an gane ko? An yi akula bisa lasita asabi'a, ya ci abinci da 'yan yatsu uku min yadda hulum na hannunsa na dama, kamar gurasa, kamar funkaso da shauransu. Amma tsame, to ko da shiga Abubakar ya ce wai abin nan garin rogo da kuli-kuli in an sa masa mai da waye, shi zaka iya dunkule shi haka ka abin nan. Eh to amma dan Sankwata ai ya ce yana cin garin rogo da shi da wani, sai ya dinga dunkulo shi haka, ya ce garin rogo ba shi son dunkule, zan kiyaye, saboda kana dunkulewa sai ka ɗiba da yawa ai. To wa an yasguran luqmata, kuma lomar ta zama madaidaiciya, karama, ma'ana matsakaiciya. Wa yujidal madga ko madgo, idan ka zo cin abinci ka tauna sosai, kada ka ci kamar yadda bai rabe ka dinga haɗiya. Ka san shi bai rabe a taiba haɗiyar ta kawai yake, nama yake taunawa, amma abinci haɗiya yake. A so ake yi saboda yawunka da haƙoranka da waye, wannan tattauna da kake kana rage wa cikinka aiki, kuma ka taimaka masa da ya zo shi kenan sai aiki. To so ake yi ya zama na cewa ka ƙaramar loma, ba ƙarama can ba, matsakaiciya, daidai bakinka, sannan kuma ka tattauna abincin kafin ka haɗe. Wa an yi akula min ma yalihi, kuma mutum ya ci gabansa in su biyu su uku suke cin abinci. In kuma kai kaɗai ne ma ka ci gabanka. Wala min wasaɗi ƙas'ati, kuma kada ka dinga cin abinci daga tsakiyar kwano, a gefe za ka dinga ci. Li qaulihi alaihi salatu wasalam, domin manzo Allah ya ce li Umar bin Salama, ya ce da agolansa Umar bin Salama dan Ummu Salama, ya ce da shi ya gulam, ya ce kai yaro, san millaha, ka yi bismillah, wa kul bi yaminika, ka ci abinci da hannun dama, wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka.
Ko kai kaɗai kake cin abinci, ka ci gabanka, ko da mutane kake cin abinci, ka ci gabanka. To shi ne aka ce wannan babu laifi ka hannunka ka dinga, ko kai kaɗai ne ko ba kaɗai ba ne, ka gano nama ka ci, ka kai hannu ka ɗauko, ko ɗan ka dinga ɗan zagaya da hannunka, ba laifi ba ne in ya kama. Wa ƙaulu, amma bai kamata kana cin abinci da mutane ka dinga kwashe naman ba. An fahimta? To wa ƙauluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗa annabi da ya ce albarakatu, albarka, tanzilu, tana sauka wasu ɗaɗɗa'ami, tsakiyar abinci, kamar yadda ake zuba man shanu akan abinci ya fashe ya sauka, to haka ake so, haka rahama Allah take sauka kan tsakiyar abincin. Fakulu min hafatahi, ku dinga cin abinci daga gefen abincin kamar fate-fate, kamar yadda ake shan fate-fate a gefensa, ko da shi akan yaɗo shi har tsakiya. To amma dai fakulu min hafatahi, in za ku ci abinci ya zama da cewa ku dinga cin gefe gefen abincin. Wala ta'kulu min wasatihi, kada ku dinga cin tsakiyar abinci. Na huɗu, an yaji dal madgu, ka tauna abincin ya taunu sosai. Wa an yal'aqa sahafatu, sannan ita shi kwanin da kake cin abinci, ko langa ko akushi ko me, ka siɗe in ka gama ci. Wa asabi'ahu, haka kuma yana da kyau in ka gama cin abinci ka siɗe hannunka. Qabla masiha bil mindili, kafin ka goge hannunka da tishu ko da tawul. Aw ghusliha bil ma'i, ko kuma kafin ka wanke hannunka idan wankewa za ka yi. So ake wani abu ne? Ba ta yi. To ai ba komai a jikinka. Waye? Ko daga can ne? Kirawo shi gata. A kunne take. To amma dai kuna ji. To a zauna lafiya. To idan mutum ya ci abinci kamar wanda ya ci tuwo ko ya ci ɗan wake da hannu, kaga zai siɗe hannunsa, domin almubazzaranci ne ka gama cin abinci kuma ka sa baka siɗe hannun ba, ka je ka wanke, domin wannan abincin da ka wanke ya zuba ƙasa. Kaga duk girman kan Balarabe, inda ya ga gurasa a jefa, an jefar da ita, sai ya tsaya ya ɗauke ta saboda girmamawa ga wannan gurasa, saboda sun canfa mutum zai talauci ko zai tozarta, ko kuma saboda girmamawa ga abinci. Don kuskure ne baka siɗe hannunka ba kuma ka wanke hannun, wannan ya tafi a banza. Ko da yake zaka ce ƙwari a ruwa za su sha, amma kila kila ko da ka ajiye a waje ka katse hannunka, kiyashi da tururuwa da waye za su iya ci. Da haka so ake ka gama ci abinci ko dai ka siɗe, ko kuma in ba za ka iya siɗewa ba to babu laifi ka goge hannunka sannan ka je ka wanke. Liƙaunin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce idza akala ahadukum da'aman, duk lokacin da ɗayan ku ya ci abinci, fala yamsa asabi'ahu, kada ka goge hannunka da tawul ko ka wanke, hatta ya laƙaha, sai ka siɗe hannunka tukunna. In ma cokali ne sai ka siɗe. Au iqaha, ko matarka ta siɗe ma. In kuma tsufa ya sa ba za ka iya siɗewa ba, to shikenan, ko matarka ta siɗe ma ko yaronka ya siɗe ma. In mutum ya tsufa ba zai iya siɗewa, kwaninsa ba zai iya kawo bakinsa ya siɗe ba, sai a siɗe masa. Amma na abin da ake nufi, matarka ta siɗe maka hannunka, kai ma ka siɗe mata hannu. Domin su ake in kana ci abinci da matarka kana sa mata a baki, tana sa maka a baki. Wannan ba wai na I love you ne na Turawa ba, mu ma a musulmin haka ne. Yana ƙara soyayya kuma yana sa jin daɗi da nishaɗi. To ka ji na dariya, to kai ba an wuce ka ba? Na? An wuce shi. Yanzu dai kana sa a siɗe maka hannu, sai dai ka je ka aure budurwa kuma. Ta gyari kenan. To ta dawo. Ko Alhaji Bello ne mata addu'a? To na ɗaukar ku shi ne mata addu'a. To wato so ake yi ka dinga cin abinci da matarka ko da 'ya'yanka ko da abokanka.
Kuma wannan da annabi ya faɗa cewa yayi idan ka gama cin abinci fala yamsa asabi abu, kada ka wanke hannunka ko da kuma ka goge shi da wani abu, hatta yal'aqaha, sai mutum ya siɗe hannunsa sannan aw yul'iqaha, ko kuma matarsa ta siɗe masa. Wani kauli Jabir radiyallahu anhu, kuma Jabir ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah amara bila'iqil asabi'a, annabi yayi umarni da mutane su dinga siɗe hannu in sun gama cin abinci kamar miya, su siɗe hannunsu, wasu hafatu da kuma kwanan cin abinci. Wa ƙala annabi ce innakum, domin ku la tadaruna, ba ku san fi ayyi da'amikum albarka, a wani abincin naku albarka take ba, baka sani ba, ko a kwanan da ka siɗe ne, ko a hannunka da ka siɗe ne, ko a wanda ka ci, baka sani ba. Daka ake so ka siɗe. Kuma nau'i ne na tawalu'u ma ai. Na biyar, idza sakada minhu shay'un mimma ya'kul, idan mutum yana cin abinci wani abu ya zuba a ƙas, azala anhu al'aza, ya kaɗe abin da ya taɓa abincin, wa akalahu, ya ci. Wannan ba zai zama sunna ko wajibi ba, ɗabi'a ce ake karantarwa, saboda balarabe mutum ne mai shegen girman kan tsiya, shi ba a kowa ba amma kuma ga girman kai, ga shi ba wayewa ba gogewa, amma akwai faɗin rai da girman kai. To shi ake a koya masa ladabi na cewar idan ya zo ina cin abinci abu ya zube a ƙasa, to ya ɗauko ya kaɗe ya ci. Amma kai a yanzu ba za a ɗora maka wannan ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan misali mutum ya ci abinci a ƙasa, ba zai yiwu a ce ka ɗauka ba saboda gudun wata ƙwayar cuta. Amma a wancan lokaci ana yi ne saboda yanayi na balarabe, a gina masa tarbiyya. Ko da yake hadisi ya ce shaiɗan yana cin wannan abinci, kada ka bar masa, sai ka haɗa ka zuba a kyanwa ko ka zuba wata dabba ta ci, ya bi don ka kiyaye lafiyarka. Amma a wancan lokaci ana so a tarbiyyantar da mutane ne akan girman kai irin na balarabe da faɗin rai, domin shi a wurinsa yaransa bai isa ya ci abinci tare da shi ba, sai dai ya zo ya zauna kamar da ake zaman siɗi. To haka yaran gidansa, kamar misali in ka je ƙasar Turai kamar Ingila, matatakalar da barorinsu suke hawa, ai ba ita su masu gidan suke hawa ba. In ka zo za ka ga cewar ga matakala da yaran gidan suke hawa, ga wanda kuma su kuma suke hawa. Za ga wanda yaran suke hawa wata katako ce wata iri daban, su kuma tasu daban. Ko da yake kuma wani lokacin za ce ga iya inda yaron gida zai je. To wannan abin da suke yi na faɗin rai na jin kai, to shi ake so a karya musu shi, da mutum zai ga cewar wato yaron gidansa kamar ma ba mutum ba ne. Kuma sannan yana cin abinci yana jin wata ƙasaita, da kuma yadda mutane Romawa da Persians suke cin abinci na iko da ƙasaita da girman kai. To shi ne ake so duk a karantar da mutane su tashi daga wannan sufa. Amma yanzu ba za a zo a ce kana cin abinci ya zube a ƙasa ce ka ɗebo ka ci ba, ba zai yiwu ba, saboda ai ita kanta ƙasar ma ba ta da tsafta kamar ta da.
Kara makalla kama Alhaji an gala da yake ɗiban tuwo a bola a wanke zuba to kurye haɗa kayan zauje kuma a dafa jama'a ƙofar gidan a fitar da zuwa.
Wannan yana da kyau. Wannan ai kaga ko a America ma a yanzu ai akwai abinci da ake zubarwa a shara, da akwai ƙungiyoyi da suke ɗebo wannan abincin da aka zubar a shara su gyara su dinga raba mutane suna ci.
A cikin gari ai haka yake lokacin muna makaranta.
To wannan duk nau'i ne na tawalu'u ake so a gina mutane a kansa. Liƙaulihi alaihi salatu wasalam, domin manzon Allah ya ce idza saka ɗan luqmatu ahadukum, idan lomar ɗayan ku ta faɗi a ƙas, fali a khudha, to ya ɗauke ta, wal mid, ya goge, ko kuma yunah anha, ya kautar da al'aza, abin da ya taɓa jikin tsokar ko kuma ya taɓa jikin lomar, wali a kulha, ya ci kayansa, ya goge abin da ƙasa ta taɓa ya ci. Wala ya da a halin shaiɗan, kada ya bar wa shaiɗan, don ba a san mutum ya ci abinci alhali ya bar wajen kaca-kaca. Kamata in ka gama cin abinci ka share wajen nan, ka ba kyanwoyi abincin, ko kuma ka ba wa wani abu, ko ka ajiye inda ƙadangaru za su zo su ci, ko kuma ɓeraye ko wani abu ka je ka ba su. Amma bai kamata ka ci abinci ka tashi ka bar shi a wajen kaca-kaca ba. Kamata in ka gama cin abinci ka share wannan waje, abincin da yake wurin ka tattara shi ka ba wata dabba ta ci. Shi yasa ake shimfiɗa wannan sufura da Laraba suke shimfiɗawa, ko wanda manyan mutane suke shimfiɗa a kan teburi, An gama cin abinci a ɗauki abin gaba ɗaya je a zazzage a abin nan rami ko kuma abin zubar da shara, shikenan. Na shida, Allah ya fuka fidda amil hari, kada mutum ya busa abinci. Abin da yasa ba a san busawa saboda wani zaka tayar masa da zuciya, shine abin da ba a so, musamman ba ka kaɗai ci abinci ba. Ala ayyi halin baya da cikin kyawawan halaye mutum yana cin abinci yana hurawa. Amma idan kamar yaro ne ƙarami za a ba abinci, wannan babu laifin ka ɗebo da zafi ka ɗan hura ka bashi. Ko da azumi ne ma ba zai iya cinyewa ba, ka tattauna masa, ka tattauna kana azumi ka bashi, ka wanke bakinka, wannan ya halatta. Wa Allah ya da'amahu hatta ya buruda, kuma kada ka dinga cin abinci sai sanyi ƙarara. In dai kamar tuwo dai ba a saba cinsa da sanyi ba ko, amma fura daman da sanyi yake shanta, wata ma ta shiga firji. Amma abincin da aka san da ɗumi ake cinsa, to ba daidai ba ne ka bari sai ya yi sanyi ƙarara ka ci shi, bai dace ba. Ko bai dace ka ci shi da zafi rau ba, domin alama haɗama ce wani. An fahimta? To wa Allah yanfukha fil ma'i, kuma kada mutum ya dinga hura ruwan da zai sha. In akwai wani butaci, ka karkatar da shi ruwan butacin ya zube, ko kuma ka sa wani abu ka ɗauke wannan abun, ko cokali ko wani abu ka ɗauke butacin, amma kada ka hura halin shurbi lokacin da kake sha. Wala ya tanaffasa, kuma kada ka yi numfashi a ciki. In ka tashi numfashi, wal ya tanaffas, wato kada ka yi numfashi kana shan ruwa kana numfashi a ciki. Wal ya tanaffas kharijul ina'i, amma idan har kana cikin shan ruwa numfashin ka ya ɗauke, ɗauke abin shan ruwan ka yi numfashi sannan ka koma ka ci gaba da sha. Salasan, kuma ka sha sau uku, ba dole ba ne fa sai sau uku nan. Hatta Imamu Nasiruddin Albani ya kawo bayani da hadisi da waye, ba ce aka ce kawai ka kama ruwa kai haka shikenan ya ishe ka ba, ba haka aka ce ba. Abin da ake nufi shine in kai numfashi, in kai haka kwal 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 kana sha kana sha, da kaji numfashin ka ya taho daukewa sai ka dakata ka kautar, sai ka yi numfashi sannan. Amma dan ka daga haka kai kwal kwal ka shanye, za ka iya numfashi ɗaya ma ya halatta. An fahimta ko? Ya halatta. Dan dai kawai a zo a ce kai haka ka daga kamar wannan, ka daga haka faf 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 ka shanye guda ɗaya numfashi ɗaya, ya halatta. Kawai saboda numfashi, kamar misali mutumin da ya kwan biyu, ko kuma wanda yake da matsala ta zuciya, ko yake da matsala ta koda, ko yake da wata matsala a jikinsa, kaga bai kamata ya kama shan ruwa ɗak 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 ba, bai dace ba, domin zai cutu. Amma kai ka sha da kaji numfashin ka zai tsaya sai ka ajiye, ka yi numfashi ka huta, sai ka sake komawa. Ba wace ka ce dole sai ka yi numfashi uku ba, dan za ga irin waɗannan matasa masu magana addini da suke ganin kamar so suke su ba annabi ba tare da sun je makaranta sun fahimta ba, sai mutum ya ajiye ya haka. A'a, wanda sai kamar misali kana zaune ko kana lacca ko kana wani abu ko cikin mutane da ɗan ruwa ka ɗan kurɓa ɗaya biyu ka ajiye, sai an jima ka sake ɗauka saboda kana magana, wannan babu laifi. Amma kana jin ƙishirwa ka zo ka ce gaba ɗaya kawai ka yi shi kenan ka tsaya, sai ba yaƙi ka tafi ba, ba zai kai wata discipline. An fahimta? An gane abin da ake nufi? To ba dole sai in ka ga dama kowane sha kai bismillah, in ka ga dama kuma sha bismillah ita isa, shikenan. Eh, to li hadisi Anas radiyallahu anhu, saboda hadisin Anas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah kana yatanaffasu fi sharabi, annabi yana yin numfashi a abin sha salasansa uku. In ya ɗaga kai sha sha ya ji numfashinsa ya tsaya sai ya tsaya, in ya huta ya sake ɗagawa, in ya ji numfashin ya tsaya sai ya tsaya, shikenan. Wala hadisi Abi Sa'id radiyallahu anhu, da kuma hadisin Abu Sa'id, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, annabi naha yayi hani anin nafhi fi sharabi, mutum ya hura ruwan da zai sha, ko yana sha yana numfashi a cikin ruwan, ba a so. Ka zama kamar, domin kayi kama da saniya, kayi kama da jaki, kayi kama da doki, kayi kama da raƙumi. Su ne wani lokaci suna sha suna numfashi, wanda ko ba a so ka yi kama da dabba, ba a so. Wani hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, An rubuta daga Ibn Abbas annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, annabi naha yayi hani an yi tanaffasa fil ina'i, mutum yayi numfashi yana shan ruwa kuma numfashinsa yana komawa cikin abin shan ruwan. Aw yunfakha fi, ko kuma ya hura ruwan da baki. Na bakwai, an ya tajannaba shaba'ul mufrid, kada mutum ya cika cikinsa tam ya zama da cewa ba inda zai numfashi, ba inda zai sha ruwa. A'a, amma idan talaka ne, so ɗaya dai a gayyace ka wata walima lafiyayya da baka taɓa cin abincin ba, ka zo ga abincin lafiyayye, wannan ka ci ka more, domin daga bana sai baɗi ne. Wani ya halatta, an fahimta, ya zama da cewa wato kai talaka ne, aka gayyace ka cin abinci, ka je ka ga wani abinci na galari kala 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 kala, ga irin salmon kifin nan da su Dr. Faruku ne suke ci. Ai ka sani, ka san tsada ne da shi ko? Sai ka je Shoprite, ba talla aka yi musu ba. Ka san salmon yana hana mutuwa da wuri, wannan kifin salmon ba? Eh, ya bai da an ba irin su Alhaji Bello ba masu siye, sai tsada ne da shi. An fahimta. Amma lokacin da Muzaffar yake sarki, marayu su ake zuwa a siyo musu wannan kifin a Spain a kawo musu dinga ci. Yana da shegiyar tsada, za a gan shi ja. To idan misali talaka aka gayyace shi walima, bai taba ganin salmon ba, ko kuma ya gaɗa bai taba cin naman ɗawisu lafiyayye an gyara shi ba, ko kuma bai taba cin naman jimina ba, ko kuma bai taba cin wani nama na barewa ko nama mai daɗi na garari an gyara shi, ko zai ga an nama gyaruwa mai kyau bai taba ci ba, ai kaga annan sai a ba shi dama ya ci ya dam, domin bai sake samu ba. Ai saboda wai yi masa cin ƙoshi ya more, in ya so shi kenan ya gamsu, wanda ya halatta. Abinda ba a so kullum ya zama sai ka kwance wandonka, ko ka zama kamar ta bare bare sai ka kwance wandonka sannan ka cika ƙoshi. A'a, ba haka ake so ba. So ake kawai dai ka ci. Amma ran da duk ka sashi kana da wani aiki muhimmi a gabanka, ko kuma ka ji kwaɗayin abinci ya kama ka, ka kasa haƙura, ko kuma ka zo ka samu abincin da baka saba ci ba, wannan babu laifi ka ci kai nak har ya zo nan. Amma ba kullum ba, sai bisa lokaci lokaci, ko sau ɗaya a shekara, ko sau ɗaya a wata, ko wani kaza. Amma kullum ka zama kai nak, ciwon diabetes ya kama ka. To ka ci cikin ka ƙoshi dam, kai baka motsa jiki ba, kai baka wani aiki ba, kuma gashi jikinka bai gama narkewa ba, ka kama wani abu, ai sai insulin ɗinka ma ya ƙare, ya zama kana fafutukai ne za ka rayu. An fahimta? Abin da ya sa mutane suke ta yin diabetes, ba motsa jiki, ba komai, daga zama sai zama. Amma da ga keke, ga tafiya a ƙasa, ga aiki. To yanzu daga mota sai zama, daga mota sai zama, ba wani aiki. Shi yasa ma masana suka ce idan ka zauna a wuri inda duk kai awa ɗaya kama a ofis, to tashi canza wani wurin kuma. Sai ka canza wani wurin kuma ka sake zama, don jikinka ya canza yanayi kuma.
Saka da alheri.
To da haka kada mutum ya zama yana cika cikinsa tab da abinci kullum. Liƙaunin Rasulu sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce, ma mala'a adamiyun wi'a'a, dan adam babu wata jaka da ya cika sharran mafi sharri ya cika ta min baɗani kamar ya dinga cika cikinsa, ya zama da ya hana ruwa ya samu wajen shiga, ya hana numfashinsa ya samu wajen shiga. Da haka ya ɗora wa gaɓoɓinsa aikin da ya fi ƙarfinsu, da ƙodarka, da hantarka, da zuciyarka, da huhunka, duk ka ɗora musu wahala. Da haka kana ta shan wahala, su ma suna shan wahala. Shi yasa ba a san kana gama cin abinci ka tashi ka kama motsa jiki. Ba a cin motsa jiki sai ciki ba komai. Amma ka zo ka gama cin abinci ka ƙoshi kuma ka kama motsa jiki, wannan zai cuce ka. To annabi ya ce hasbu Ibnu adama, ya ishi ɗan adam luƙaimatun, ya ɗan ci waɗansu ‘yan lomomi, yuqimna sulbahu, wanda za su ba shi ƙarfin tsayawa da tafiya da zama, ya samu ƙarfin jiki. Domin su ake ka ci dan ka rayu, ka ci dan ka rayu, ba ka rayu dan ka ci ba. Fa in lam yaf'al, idan ya zama na mutum ba zai iya cin abinci ɗan kaɗan ba, to fa sulusun li da'amihi, ya kasa cikinsa gida uku, kashi ɗaya ya ci abinci, wa sulusun li sharabi, kashi ɗaya kuma ya sha ruwa.
Wa sulusun li nafsi, kashi ɗaya kuma ya samu damar yin numfashi. Na takwas, an yi nawala da'ama aw sharaba akbar aljalisina. In aka kawo abinci za a ci, to wanda ya fi shekaru shi za a ba. Amma in aka zo kamar nan misali ga waɗannan hakimai guda biyu, to haka su za ka fara ba, ko da Bashir baya so, kana ji. Yauwa, in aka zo da abu za a fara rabo, to kaga sai a fara ba waɗannan hakiman guda biyu, su za a ba, dan su ne shugabanni saraki. An fahimta? Sannan mu kuma ya aihuwar nasu a zo. Amma in aka tashi ba ni za a fara ba, dan ni ne malami. An fahimta ko? Sannan sai kuma a fara ba hakimai, sannan kuma sai kuma ya aihuwar nasu kuma su kuma a babba su kuma da shauransu. Shi ma Alhaji Bello nan duk da haka shi ma saraki ne, sai shi ma za a sa shi cikin sahun farko. An fahimta? Da shi da shi Dakta Ɗanya. A tun da ka sarki ne ba, sai a fara baka. Sannan na a in gwamna, in malami ne nan malami za a fara ba, sannan shugaban ƙasa, sannan gwamna. In kuma saraki ne, daga malami sai sarki sai hakimi sai dagaci sai mai unguwa. An fahimta? To.
Idan aka ba waɗannan hakimai sai ka ba kamar Alhaji Bello da Faruk da yake su daga
Ai, eh, ƙwarai kuwa sai a ba su. A Faruku ba dagaci ba ne, sarki ne.
Suna neman dagaci ko?
Wa, a kai.
Durumin Iya ba dagaci ba ne?
Wa ya gaya maka? Ka je ka duba sosai. A suna saraki, suna kutumbawa ai. Ba su, a to, shi jikan Alwali ne. Eh, to ka zo ka kama wannan baka tsaya ka fahimci. Idan aka zo za a ci abinci ko za a yi rabon abinci, to za a ba wanda ya fi shekaru ko wanda ya fi girman mukami, shi za a fara ba. Da hakan aka zo shugaban ƙasa ne sama, sannan kuma wa yake bin shugaban ƙasa? Minista ne ko ambasada? Na'am? Mataimakin shugaban ƙasa, sai kuma sai senate president, to sai kuma speaker. To wannan tsarin haka za a bi, su za a fara bawa, sannan kuma a taho kan ya ayyuhan nasu. An fahimta? To in ko ba wani shugaba a wurin, to wanda ya fi shekaru shi za a fara ba, sannan kuma a dinga biyowa a hankali, a hankali, a hankali. Shi yasa kun ga da an zo rabon goro a wajen ɗaurin aure, ai kaga ba a ba yara, sai an gama ba manya sannan ake abin nan. Ko a soro ne, sai an gama rabo a zaure sannan ake fitowa waje a ba ragowar mutane. Me kace? Daban. Summa yudirahu al-aymani fal aymani. Idan aka zo kuma bayan an ba manya, to sai wanda yake damanka shi zaka fara ba, shi ma wanda yake damansa, shi ma wanda yake damansa. Wa an yakuna huwa akhirul qaum shurban, shi ya zama cewa ya zama akhirul qaumi shurban, ya zama shine mutum na ƙarshe da zai fara. Shine cewa an yakuna huwa akhirul qaum shurban ko akhirul qaumi shurban, ya zama shine mutum na ƙarshe da zai fara sha. Wato in kai ne mai rabo, kada ka yi rabon maroƙa da an ba shi fara zuba aljihu sannan ya ci gaba da rabo, da ya sake kauce kai ya sake ƙarawa aljihunsa, da ya sake kaucewa ya sake ƙara, a'a. Ko duk lokacin da ya ɗauko wani farantin ya sake zubawa. Ko kuma akwai wanda ba maroƙa ba ne, ba san ƙira ba ne, in sun zo rabo kullum na goro sai sun zuba aljihunsu sannan sake rarrabawa kuma. In an magana cewa al'aqilu man ba da bi nafsihi, mai hankali ya fara da kansa a rabo. A'a. Kamar mata ne in suka zo rabo, kaga kwari ke ce da rabo, amma ke ce mai ɗauka a ƙarshe. In aka zo matan ka uku, wannan sai mai mata uku ake zance. Mata uku, ba mai mace ɗaya ba, mai mata uku, mai mata huɗu. In aka zo rabo, ta tsakiya ita ce za ta fara rabo. Mai bin uwar gida ita ce za ta yi rabo. Ita ce kwari, ita za ta fara yin rabo. In ta gama rabo sannan ko amarya ta ɗauka ko uwar gida ta fara ɗauka. To sannan kuma ita kuma kwari ta ɗauka a ƙarshe. An fahimta? In ko mata kaɗai sai ku raba kai da ita kawai. Na'am? In kuma matan ka biyu, ta biyun ce za ta yi rabo, uwar gida ta fara ɗauka. Yawwa. Na'am? Kai mai naka a ciki, kada ki da mace ɗaya. In me?
Addini ne ce nan ka ga al'ada ce nan muke yi wadda take ta girmama kamar da Annabi ya karantar da mu. To ta ce ta raba da kanta, to sai a ce a wannan ba girman ki ba ne, za ki fara rabo, kina uwar gida kuma ki rabo, kin ci baya. Yawwa. Na? Har gobe, har gobe. Na? Ba komai shi ma. To, da ƙaulin Rasulu sallallahu alaihi wasallam, da Annabi ya ce kabbir kabbir, babba ya fara ɗauka. Ai ibda bil akbar min al jalisina, ka fara da babba a wurin zama, shi za ka fara rawawa. Shi ne kamar yadda za ga mutane an zo taro an ware ko gwamnoni ko shugabanni wurin zama, kawai wani mutum zo da rashin kunya da rashin hankali, ko ya ce ai duk mutane ɗaya ne ce zai zauna, ko kawai an liƙa tag na mutane kawai saboda baka da hankali wawa, kawai ka zo ka ga an rubuta ko an sa reserve ko an ce a'a honorable ko an ce wani an sa tag, kuma kai baka cikin masu tag saboda wawa ne kai, kawai kuma ka zo ka zauna ka wani kinkirin kin da kai da baka da hankali. In an tashi ka laifin ka ne. In ka ga an sa tag ba ruwanka, ka koma inda ba tag ka zauna. In an ce zo ka zauna ka ce to ai akwai tag, sai su masu abin su baka izini. Amma sai mutum ya zo ya shirme wai kuma yana ganin wai ba daidai ba ne saboda jahili. To addinin Musulunci bai yarda da irin waɗannan abubuwan ba. Sannan ko walisti izanihi alaihi salam Ibn Abbas, saboda akwai lokacin da aka zo aka kawo abin sha za a sha, ga Ibn Abbas a dama, ga Abubakar a hagu. Annabi ya nemi izinin Ibn Abbas, ya ce ka da in bashi, domin shi ne a dama shi Ibn Abbas, Abubakar shi ne a hagu, amma ce ka da in bashi, ya ce a ba zan yi in fifita wani a kaina akan ragowar ruwan da ka fara sha ba ko ruwan da ka sha. Kaga yaro ne amma ya daidai, tunda an nemi izininsa, haƙƙinsa ya nema, an fahimta. To ya ce walisti izanihi alaihi salatu wasalam, saboda Annabi ya nemi izinin Ibn Abbas fi an yunawula sharabal ashiyakh ala yasarihi, da ya nemi ya fara bawa dattawa na hagunsa kafin ya bawa Ibn Abbas da yake dama. Iz kana Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, saboda shi Ibn Abbas ala yaminihi yana daman Annabi, wal ashiyakhu dattawa su kuma alkibaru manya ala yasarihi suna hagunsa. Fasti izanihi, kaga izinin da Annabi ya nema na Ibn Abbas domin shine a dama, dalun shi zai nuna maka ala annal ahaqqa bi sharabi, cewa wanda ya fi cancantar ka bawa abin sha in ka tashi rabo shine aljalisu al-yamini, wanda yake zaune a damanka. Wani kaulihi alaihi salatu wasalam, da kuma Annabi ya ce al-aymanu fal ayman, wanda yake dama sannan wanda yake dama sannan wanda yake dama. Wa qauluhu, da faɗa Annabi da ya ce saqil qaumu ko saqil qauma akhiruhum shurban, ya'ani shurban, ya ce saqil qauma akhiruhum, cewa wanda ya ba wa mutane abinci ko ya ba su ruwa suka sha, akhiruhum to shine na ƙarshen su, ya'ani shurban, shi zai sha a ƙarshe. Daka ba daidai ba ne ka fara ci, sai dai idan misali saraki ne ko masinja ko yaron gida, in ya kawo abinci to ya fara ci sannan kai ka ci, don kada ya sako guba. An fahimta? In ka aiki yaron ka je siyo tsire, to in ya zo ya buɗe tsiren ya ɗau guda ɗaya ya dangwali yaji ya sa a baki ya tafi, to ka san daidai ne. An gane? To wannan kuma da can dai haka ake, manyan mutane in suka yi aike mutum ya je dawo, to daman za a kawo shi ya fara ci. In kuma cook ne ya dafa abinci, to in ya zo ya zubo abincin ya kawo mai gidansa, to sai ya fara ci sannan kuma mai gidan zai fara ci. To wannan duk saboda tsoron dafi da makirci da kashe shugabanni da ake yi. Amma yanzu masu yin kuku na gidajen masu mulki rantsatsu ne su, wannan babu tuhuma a kansu. Domin Baibars ai abin da ya kai kenan, su Kalawun da shauran mutanen fadarsa, ai su suka haɗa kai da kukunsa aka zubo masa dafi ya ci ya mutu. An fahimta? Da shauransu.
Ko Hassan ɗan Ali bin Abi Talib ana zargin cewa ko kukunsa ne ya zuba abinci ba shi, domin lokacin da aka ba shi abincin yana ci ya ji cewar ya ci dafi, aka je aka kamo shi ya gudu, ya zo ya kira shi da farko, ya zo ya ce ka zuba dafi a abincin nan naka, dan ko na ci na ji alama akwai dafi. Ya ce eh. Ya ce to sai ka bar garin kada a ganka a kashe ka. Kaga to sannan kuma ga Hafsa da Aisha da wasu daga cikin matan Annabi, su ma da an zo an musu tsafi, an sa dafi a abinci don a kashe su. To galibi duk wanda ya zuba dafi don ya kashe wani abinci, in aka tabbatar da haka, ko mai abincin bai ci ba, shi hukuncinsa kisa ne, domin abin da ya zo yi kenan, sai a kashe shi. Da haka wanda da ya zuba dafi a abinci da niyyar ya kashe wani, sai kuma ya zama na Allah ya tona masa asiri, ya zama na ba a ci ba, to shi hukuncin kisa za a yi masa. In kuma an ga dama ya masa hukuncin ɗaurin rai da rai. To na tara, Allah ya bda'a bi tanawuli da'ama aw sharab, kada mutum ya fara cin abinci ko ya fara shan abin sha alhali wafil majlis, a wurin da ake zaune, man huwa aula minhu bit taqdimi, akwai wanda ya fi cancantar a fara ba, to kai ba daidai ba ne ka zo ka fara cin abinci ko ka fara shan abin sha alhali a wurin nan da ake zaune za a ci abincin nan akwai wanda shi ya fi cancantar ya fara ci, da kibar sinnin ko dan shekarunsa, au ziyaratu fadlin, ko yana da wata ƙarin wata daraja. Da haka in ka zo gidan mutum, mai gida ya fara cin abinci sannan kai ka fara ci, sai idan shi mai gidan ne ya maka izini, idan girma ce ka fara. Amma kai ba za ka fara cin abinci ba sai ka bar mai gida ya fara ci sannan kai ka ci. Ha kuma idan akwai manya, to ka bar manya su fara ɗiba sannan ƙanana kuma su zo. Amma za ga an zo an yi taro, an tashi daga taro an ce bofe ne, kowa ya zo ya ɗiba. Maimakon mutum ya bari in an ce shugabanni don Allah manya ko high table su fara zuwa su ɗiba, kawai sai ga wani shashasha kawai ya garzo a guje ya shiga layi. Wawa. Kamata yi ka ƙyale shugabanni su zo su fara ɗiba. In kuma yaran su za su ɗiban musu, ka bari yaran su zo su ɗiban musu sannan. Amma an zo an ce to jama'a don Allah ku bar high table su fara ɗiba, kai ga wani shashasha wawa kawai ya taho shi ma zai ɗiba. Wannan hauka ne, ba musulunci kake yi ba, sunan ka mahaukaci. Ko kuma a zo a ce a'a nan ku bar manya, nan a bawa manya su fara ɗiba, ko a ce a don Allah ku bari jama'a manya su fara fita sannan ku ya fita, kawai sai mutum shi mai tashi zai fita saboda rashin lissafi. Duk wannan ina cikin wauta da mutane suke yi da babu hankali a cikinsa. An ce a bawa shugabanni, ko misali ran juma'a a masallacin juma'a za a yi bako, ko gwamna zai zo, ko wasu ministoci, ko wasu manyan mutane za su zo, aka ce to jama'a don Allah za a yi manyan baki a bar musu nan. Kawai sai mutum ka yi aikin banza sai kama surutu. To kai shekarar ka nawa kana tsaya a sahun gaba, yau ɗaya ne ba za ka iya mutunci ka ba wani ya tsaya ba? Yau ɗaya kawai ba za ka iya mutuncin cewa ka ba shi ba a ina matsayin shugaba? A'a, ai duk ɗaya ne a gaban Allah ake. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka duk ɗaya ake? Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware Abubakar da Umar waɗansu su 12 aka ware su, su ne wa tsaya a sahun gaba? Me yasa aka ware su? Ba daidai ba ne mutane suna yin rashin lissafi, sunansa hauka da wauta da rashin lissafi. Li'anna zalika mukhillun bil adabi, domin alhali akwai manyan mutane a wajen, ko shugabanni ko dattawa a wurin, maimakon ka bari su fara ɗiba abinci, ko kuma kowa an zuba ana shirin su su fara cewa a ci, ka kuma kawai don haɗama ba a fara ci ba kawai kai kuma ka fara ci, wannan rashin ladabi ne. Mu'aridu sahibahu li wasfil jasha'i, kuma za a siffata ka da kai mayunwaci ne, almazun mummunan mayunwaci ma. Qala ba'dhum, akwai wani mai faɗa da yake faɗa a waƙa ya ce wa in maddattu yadi, wa in maddattu yadi ila zadi lam akun bi a'jilihim iz ajsha'u liqaumi a'jalu. Ice ni idan har aka ajiye abinci za a ci ko guzuri, to in har ne da aka zo za a fara ci, to ba zan yadda ya zama ni na riga kowa fara cin abinci ba.
Domin kuwa wanda yake riga kowa fara cin abincin, an zo cin abinci manya ba su fara ba, to shine mafi yin watsiya da haɗama. Na 10, Allah ya hawuji rafiqahu, kada ya kuntatawa abokin zamansa, au mudifahu, ko kuma wanda ya bashi bakunci, ila an ya ƙulahu kul, har sai ya ce duk Allah ci. Inda abokinka ya kawo abinci dan ka ci, kada ka ce wai ka ƙi ci sai duk Allah ci mana, a ni ba zan ci ba, a ka yi ta baka tsine ashe ka fara kawai. An gane ko? Da ya zo abokinka ya kawo abinci, ya ce to bismillah, tun da shi ya ce bismillah ci, in mai gidan ne ya ce to bismillah ci, amma kada ce ci wani, a'a don Allah ka fara da a bismillah, a'a kawai ci. In ma kana jin nauyi sai ka ce ashe, sai ka fara, shikenan ya yi. Da ka to Allah yi hawuji rafiqahu, kada ka kuntatawa abokin zamanka, au mudifahu, ko wanda ya baka bakunci a gidansa, kada ka kai matsayin da zaka sa shi sai ya dinga ci dan Allah ka ci mana, dan Allah ka ci, ka daure da Allah ka ci abincin nan. A'a, sai idan kana tsammanin zai maka gori ko zai wulaƙanta ka ko zai muzanta ka ko kaza, to wannan ya ce bismillah zai ka ce alhamdulillah ai na ci abinci. Amma ko ka koshi in yi maka bismillah, akalla sai ka ci ko yaya ne, ka ce na ci abinci amma dai bari in ɗan ci. Domin Hassan al-Basri wani ya zo gidansa aka ka abinci, ce bismillah, sai ce ai na koshi. Yan saboda Allah ka cika cikinka har inda ɗan uwanka ya maka bismillah ba wanda zaka sa abinci. An fahimta? To saboda mutum ya baka abinci ka kici zai ga kamar ba daidai ba ne. Kamar a Germany ai kaga su sun kawo maka abinci ma so suke ka cinye shi tas. Yawwa, to sun san cewa madalla ke. To ila an ya kula sai ya ce da kai kul wayo liha alaihi, har sai ya nace akan ka ci. Bal alaihi an ya akula, da an ce bismillah wajibi ne ka ci fi adabin, ka ci shi cikin ladabi, gwargwadon kifayatahu min da'ami, gwargwadon bukatarka, min gairi haya'in, kada ka ji wata kunya. Inda aka ce ga abinci ci, in ka tashi koshin ka sai ka cinye shi du ka cinye. Dan kada ce da ka mai mace ka ce kai amma mata gidan nan ta iya abinci, har ban ma san lokacin da na cinye abincin nan ba saboda daɗi. To haka ka zauna lafiya. In kuma ya zama da cewa za a ce da kai mai mace ne, to sai ka ci nan gefen ka juya ka ci nan gefen, sai a ɗauka wasu baƙi ne suka zo kuka ci abincin tare, nan ku kai ka cinye kayanka. A to a yayi. To shine ya ce iz fi zalika ikhrajun li rafiqihi, domin idan har ya zama na kaji kunya ka ci abincin abokinka ko amininka ko kuma wani makusancinka da ya ce ka zo ka ci abinci, kuma ka ƙi sakin jiki ka ci abinci ka dinga ɗari-ɗari, to za ka sa masa ƙunci ya dinga jin abincin ne bai daɗi ba ko abincinsa ne ba ka so. Au mudifahu, ko wanda ya kira ka baƙunci sai ya dinga tunanin kaza ko kaza ko kaza. Kama fihi nau'u riya'un, kamar yadda ka san wani lokacin riya ce, kana son ka ci abincin munafiki, amma sai ka zo ka ce a alhamdulillahi, ka ɗan ci kaɗan, kana jin tsoron kada ya ce da kai mai muci. A tun da shi ya baka cika ƙoshi ka tashi, babu laifi. Na? A gidan su da kai? A to amma yansa ai tana dafa maka abinci kana ci ka ƙoshi. Idan har surukan suna ganin mai muci ta aura, to ai kaga su ba su da mutunci kuma ai. Ko? Ai tun da dai surukin su ne kai, ai kai ba laifi. In ka maka abinci ka iya cewa hajiya ai abincin nan nake daɗi ko bai ishe ni ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan Abubakar ya ci abinci, Abubakar ya zo gidan Annabi ya ci abinci. Ai wannan kunya ta sarakuta da ake yi ba abin nufi mutunci ake so ka yi, amma idan ka zo ka ci abinci a gidansu da kanka me laifi? Sai idan kana jin za su yi maka surutu, da ka ɗan taɓa sai ka haƙura ka je ka siya a kan titi. Kawai shi kenan. To, da haka mutum yana jin yunwa, kamar yadda Annabi ya ga waɗansu 'yan mata da suka wajen na Aisha, Annabi ya kawo musu nono su sha su ƙoshi, kawai da suka ɗan sha ɗan kaɗan sai suka ce ya ishe su. Annabi ce a'a haba, ga ƙarya ga yunwa, ku ɗau ɗaya mana. To kuna son ku ci abinci kuma kun zo kun yi ƙarya kun ce kun ƙoshi. Ita ya za ku haɗa abu biyu a lokaci guda, ga yunwa ga ƙarya? Ai sai ku ajiye ƙarya ku ci ku ƙoshi kawai. An fahimta ko? To To irin wannan galibi riya ce kawai, mutum ya zo yi riya. War riya'u, ita ko riya, haramun, haram ne. Na 11, an yarfuqa bi rafiqihi fil akali. Idan mutum ya gayyace ka cin abinci, ko kuma kuka sai abinci tare kai da abokinka, ko abokinka ya sai abinci shi da kai, bismillah, to kada ka ce za ka yi haɗama ka fi shi ci. Abincinka ne ko abincinsa ne, in dai za ku ci abinci tare, kada ka fi shi ci. An fahimta? An ce wa nufe ya yi bako, wai siyo kashi tantakwashi, ya ce ci abinci kashi bako don kai mun siya. Wato ya bar bakon da cin kashi, shi kuma ya shagaltu da cin abincin. Kaga an yi daidai kenan, shi da daɗi shi kuma da abinci. To wato ba a son ka zo cin abinci da abokinka ka fi shi ci, kamar yadda wancan sahabi ya yi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waye zai ɗauki bako na ya je ya kai shi gidansa ya ci abinci? Wani talaka kawai ya tsalle don ya faranta wa Annabi rai. Talaka ne fa ya tsalle ya ce ya Rasulullahi ni. Annabi ya ce to. Yana zuwa ya ce da mai mutumin ina zuwa, ya shiga gida ya ce da matarsa to na ɗauko miki bako na Annabi, bakon Annabi ne, na ce in zo gida na ci abinci. Ce za ka ɗauko shi bayan abincin da ka san ƙwaya ɗaya ne, ga yara ga ka gani, yi mana kaɗan. Ya ce kin ga abin da za a yi shine idan muka kawo abinci aka ajiye, zan yi ƙoƙarin kamar zan gyara fitilar nan zan bushe ta, in ya so mu bar shi ya ci ya ƙoshi, in ya so in ya rage ma cin bai rage ba shi kenan. To ya zan yi da yara? Sai ki ɗora ruwa, ki dafa ruwa, sai ga kamar abinci ne, ki ƙyale su. Wannan bako na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gida, aka zo aka zauna, aka kawo abinci a gabansa, aka ɗauko fitila, aka zo ana cikin, sai kamar zai gyara fitila sai ya bushe ta. Bako ya ci abinci ya nak, ya share abinci tas, ya ban mai gida babu abinci. Cewar baka gaya min za ka zo ba, ko ba haka ba, ka san kuma ga wata yi nisa, da haka kamata yanzu za ka zo lissafi. Ta ba laifi ba, saboda ɗan albashinsa ne bai ta karya karya ba, abincinsa na wata guda ke yi, shi sa ba wai rowa ba ce da ake cewa ɗan boko ba rowa ba ce. To
Saka da alheri, ƙara ma lafiya.
To daka shi ne ya ce daka kada ka yadda ka kuna cin abinci da abokinka kuma ka fi shi ci, bai kamata ba. An yi a kula a ƙasar minu, kada ka zama ka fi shi ci. Wala siyan ma musamman ma iza kana da'amu qalilan, musamman idan abincin kaɗan ne bai kamata ka fi shi ci ba. In ya ci ka ci, in ya ci ka ci, haku gama. Li'annahu fi zalika yakunu akilan li haqqi ghairihi. In abincin naku ne ku biyu ka fi shi ci, ka ci haƙƙinsa, kaga da ka yi laifi kenan. Za ka kada ka soma. Na 12, Allah yanzura ila rufaqa'a asna al-akali. In kuka zo ana ci abinci kada ka sa kowa ido kana kallon wannan kana kallon wannan, wani sai ya tsargu ya ɗauka kamar kana ƙirga lomarsa ne, ko kuma kana so ka ga yadda yake cin abinci. Da kada ka abin nan kowa yana ci. Shi sa kun ga da can ana ci abinci a gida, yara suna ci abinci, ai duk wanda yake kalle kalle doke kansa ake. Kowa so ake na ci abinci na haka kawai na yi sai an gama, dan kada ya sa wani ido ya ga me yake yi. To shine Allah yanzu na ila rufaqa ko asna al-akali. Kada ya ta ina cin abinci ina kallon yadda wani ke cin abinci, ina kallon wani ke cin abinci, dan wani sai ya dinga tsarguwa kamar kana ƙirga masa loma ne ko kana kallon sa mai wuci. Wa Allah yuraqibahum, kuma kada ka dinga sa ido kana kallon su ta wutse ido. Shi yasa kaga da can idan an kawo mutum a bako abinci, sai mutum ya tashi ya bar bakon da abinci tafiya sa. In yaro ne galibi ma mai gida baya kawo abincin ma, sai dai ya kawo ai ko yaro ya kawo abinci, in ya so da ya ajiye sai ya tafi ya bawa bakon waje don ya ci abincinsa. Sai fa idan budurwa ce ana son ko bakon zai karɓa ko bazawara, to wannan sai a ce ita yarinya ta ɗan yi kyakkyawar shiga, a ce kai bakon nan abinci. To in ta zo ta ɗan kai, na ce in kin je ki gyara masa, ki ajiye kwano daban. In ta zo ta ɗauko faranti da kwanon tuwo da kwanon miya da kwanon ruwa, to in ta zo ta ajiye, ta ɗau wannan ta ajiye, ta ɗau wannan ta duk wai tana nuna maka cewa ka shirya ko na yi maka. Tana ajiyewa a hankali, ta ajiye wannan, ta ajiye wannan. In ta gama ce to kuma me za a kawo maka, ko ka son cokali, ko a kawo maka ruwan wanke hannu. To haka za ta dinga yi masa. In ta kawo a ce to kuma kai masa tawul da zai wanke hannunsa, ta kawo. To ko a kawo maka buta, ta dinga zuriya tana kawowa, yana ganin ta tana tafiya, yau wakila ko zai shiga, duk ana yi.
An fahimta? To shine ya ce kada kana cin abinci kuma kana kallon abokan abin nan ta gefen idonka, ta wutse ido. Da haka fayastahuna minhu, fayastahuna minhu, sai ya zama suna jin nauyi ko su kasa sakewa su ci abincin domin suna ganin kamar ya sa musu ido. Bal alaihi an ya gadda basarahu, wajibi ne a kansa ya rufe idonsa. Alal akilati haulahu, abokan cin abincinsa kada ya zama ya sa musu idanu. Ko hotel ka je kana cin abinci, kada kana cin abinci kuma ka kallo wancan, ka kallo wancan, ka kallo wancan. Bare baturen Ingila daman shi zai dinga ganin ka, sai ya tsargu ya dinga ganin to me wanda yake nufi. Wa Allah ya taɗalla ilaihim iz zalika yu'zihim, kada mutane suna cin abinci kuma ka dinga leƙen su, dan zai dinga damun su. Kama qad yusabbib lahu bughd ahadahum, kamar yadda wannan zai iya jawo wani mai kishi ya dinga jin haushin sa. Fa ya asama lizalika, fa ya asima lizalika, sai ya zama na cewa yayi laifi saboda haka. Na 13, Allah ya fa'ala ma yastaqzirahu nasu adata, duk abin da yake a al'ada mutane ba sa son san ana cin abinci, to kada mutum ya yi. Fala yanfudu yadahu fil qas'ati, kada yana cin abinci kuma ko yana cin duk loma biyu sai ya suɗa hannu ya sake lifawa ciki. Mun gode Allah ma da an daina wannan cin abincin ma tare. To duk loma ɗaya ka suɗa hannu ka mayar, ko kuma yana cin abinci kuma yana yarfa hannunsa cikin abincin. Wala yudni ra'asahu minha inda al-akali, kuma kada kanka kamar su Laraba da suke da gashi, kada kana ci abinci kuma kana dukar da kanka yadda zai faɗa cikin abincin. Wata nawula, ko kuma wajen ɗauko abincin ma kada sai ka kai kanka can zaka ɗauko. Li Allah yasquda min famihi shay'un, kana cin abinci kuma kana kai bakinka wajen kwanon abincin, sai zama da abincin yana faɗawa cikin na bakinka yana faɗa cikin abinci. Fa ya ka fiha, sai zama abincin da ke bakinka ya faɗa ciki. Kama iza akhadha bi asnanihi min al-khubz, kamar yadda in misali ka sa haƙori zaka ciji gurasa, zaka fusgi gurasa ko biredi, la ya gamisu baqihi fil qas'ati, in ka ɗauko gurasa ka fusga, kada ka maida ta cikin kwanon abinci, a sai kuma ka riƙe ta, tunda dai ka riga ka fusga da haƙori, to ba za ka maida ta cikin kwanon abinci ba, sai kuma ka riƙe in ka so ka sake fusga. Amma idan yaga kai kaga za ka mayar, amma idan fusga kai da haƙori to kuma za ka mai da shi ciki ba. Kama alaihi Allah ya takallama bil alfazi, kada kamar yadda in ana cin abinci kada ka yi magana da lafazin da addalatu alal qazurati, ana cikin cin abinci ka dinga ba da labarin ƙazanta, kaga za ka sa wani tashin zuciya. Wal ausakhi, ko kuma ka dinga ba da labarin wata bola. Ƙazuratu shine ƙazanta ta najasa kamar ba haya, amma kamar ausaki kamar ƙazanta irin ta bola. Izu domin kuwa ruba ma ta'azzabi zalika ahadin rufaka, mai yiwuwa wanda daga cikin abokan cin abincinka zai ji ba daɗi na cewa ana cin abinci kana ba shi labarin ƙazanta da kana sa masa tashin zuciya. Wa'aziyatul muslim, cutar da musulmi muharramatun haram. A ƙarshe malam ya ce an ya kuna akaluhu ma'al faqir, ina da kyau mawadaci wata rana, ba kullum ba, wata rana ya gayyaci talakawa su zo su ci abinci a gidansa, su ci tare don su ji daɗi, su ji cewa su ma mutane ne. Anya shi ne Annabi Ibrahim alaihi salam, ina daga cikin martabar da isa Allah yake son sa, baya cin abinci shi kaɗai, kuma sau da yawa yakan nemo talakawa su zo su ci abinci. To an ya kuna akaluhu ma'al faqiri, ya zama na cewa ka ci abinci tare da talaka, ƙa'iman ala isarihi, kuma in kuna ci kamar yadda Laraba sukan yi, su dinga turo maka naman bismillah ci, kana ci kana ci, a yau baka ɗauki nama baka ci mana, ka dinga ɗan haɗa da nama. Wa ma'al ikhwan, haka kuma yana da kyau wata ran ka kirawo abokanka ka ce ku zo a ci abinci, ƙa'iman alal inbisaɗi, wannan kuma dan ka nuna can ƙa'iman ala isarihi, ka kira talaka ne ku zo ku ci abinci a gidanka dan ka nuna fifikon sa a kanka, wato ka nuna kai na da kima idanka, ka fifita shi. In kuna ci abinci me za a kawo maka, me za a kawo ma, kamar yadda Ibn Mubarak yake, ya zo ya kawo nama da kayan abinci mai daɗi, shi kuma ya je cikin gida ya ci gurasa da mai.
To haka ake so ya zama cewar ka kirawo talaka ko talakawa su zo su ci abinci su more, kai kuma su ga kana cin gurasa. Kamar mai bankul haraj ɗin nan da za ga shi ne ya tsufa ma gurasa yake ci, amma mutane kuma ga suna cin nama suna cin daɗi. Ya ce duk wani daɗi zan ci a duniya na ci, da haka yanzu ni ku ku ci daɗi, ni yanzu na gama cin daɗi. Wanda ya shekara 80 mai zai da wani daɗi? Sai dai irin su Malam Abubakar su ne wannan har yanzu, shi ma dan talaka ne, shi yasa bayan da zai yi.
Saka da alheri.
Amin.
Ƙara ma lafiya.
Kaji ya faɗi gaskiya ko? Ne, to haka ne. To da haka wa ma'al ikhwan, yana da kyau wata ranka kira abokanka ko aminanka ko ƴan uwanka su zo su ci abinci a gidanka, ƙa'iman alal inbisaɗi, a zo ya zama na cewa in aka zo kuma a saki fuska. An gane? Shi wancan kun ga talaka ce aka ce ƙa'iman alal isari, ala isarihi, wato kuna cin abinci da shi amma kana fifita shi, a me zan miƙo maka, ka tashi ka ɗauko masa ruwa ko a kawo maka lemo, ka tashi, ya dinga ganin kai ne masa hidima, yana ganin ka fifita shi a kanka, shi talaka. An fahimta ko? Shi ne ƙa'iman ala isarihi, ka kawo masa ruwa, ka kawo masa wannan, bari ɗauko maka wannan, na kama wannan ma za ka ci shi, bari kawo maka ayaba, kai ta yi masa hidima, ya dinga jin daɗi, shi ina jin kunya, na jin nauyin gashi a gidanka kuma ka ne masa hidima. Su ko abokanka da aminanka a zo a saki fuska, ba kawai a fuska ba ma, wal muda'abatu, da raha da wasa, a tuna ƙuruciya, 'yan ajinku ne, a'a wanda wa girma tare da su ne, a'a abokan aikinka ne, a'a aminanka ne, a zo shi kuma ƙa'iman alal inbisaɗi, a saki fuska da nishaɗi, wal muda'abati, da wasa, a yi cunkulu wannan, a yi wannan ba'a, a yi wancan ba'a, wancan ya masa kaza, kowa ya dinga ɗauko maganganu na ban dariya, na ban sha'awa, na ban mamaki. A lokacin muna yara kaza da kaza, a makaranta ka yi kaza, ka tuna lokaci haka, kowa ina ta muda'aba, ana ta tuno gidan jiya, ana ta maganganu. Wal maraha, almarha kai, wanda zai dinga sawo raha. Marha ai kalmar larabci ce, amma ma'anarta Hausa raha, shine wal muda'abatul marha, wasa na raha da za a yi barkwanci da ban dariya da nishaɗi da kakaci. Wa ma'azawin rutubi, kaji aji na ɗaya ko da na biyu. To aji na uku kuma yana da kyau ka kirawo zawin ratubi, ka kirawo misali 'yan majalisa ko kwamishinoni ko hakimai ko sarakai ko attajirai, waɗansu masu wani matsayi mai girma, su ma ka shirya musu walima ta musamman, su kuma su zo. Wal hay'ati, da kuma waɗanda suke mutane ne masu kima, ba su da mukami amma suna da kima, ka gayyato su, amma su kuma idan sun zo ba raha, sai dai alal adab, kowa ya zama cikin nutsuwa. Yawwa, a samu nutsuwa da hankali da magana classical abin nan za a yi magana sai an zalata komai ana yi, ya zama da magana ce ta nutsuwa, ba hauka, ba hauma hauma, ba raha, ba nishaɗi. An fahimta? Sannan kuma wal itiram, kuma ya zama da kowa ya dinga jin an mutunta shi. Kowa daman tun farko abin ya zama odale a tsare, ka kirawo yaran gidanka ka ce da su to shikenan mutane fa za su zo, banda kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza, kai kuma na san halinka, kada ma ka zo wajen, kai kuma kaza kaza, kai kuma da ka zo ka yi kaza, lalle ne ku zama duk minti 5 10 ku shigo, ko akwai wani abu da za ku yi. Ibn al-Arabi ya ce da ya je ƙasar Baghdad, ya mutu shekara ta 500 da wani abu bayan hijira, ya ce suka je gidan wani attajiri. Da suka je gidan wani attajiri, aka zo aka zauna za a ci abinci, ga attajirai, ga masu mulki, ƙasitattun mutane aka zauna. Ya ce ni ne ƙarami a cikinsu. Da muka zo muka ci abinci, aka kawo abinci, duk abincin da ranka ma baya tsammani da wanda yake tsammani an kawo. Ya ce da aka gama cin abinci sai na gani ne ƙarami, sai na tashi zan ɗauke kwanuka. Sai mai gidan ya ce a bar shi, za a zo a ɗauke. Ya ce muna zaune kawai sai na ga an danna wani wuri, kawai sai na ga wani wuri fayau ya buɗe ruwa. Ruwa fa haka ɗan kamar ka gan shi kamar wani abin nan drainage haka ruwa. Ita ina tsoron na kallon ikon Allah, da aka yi tafi sai ga barori sun zo, sai su ɗauki kwanon wannan sai su ɗaura akan ruwan, ruwa na tafiya. Ice Yace abinka da yaro, naga kawai su sun zo kawai suna ɗaukar kwanuka suna ɗorawa akan ruwa, akan faleti, kawai ruwa yana ta tafiya. Yace sai na ce ni ko sai na tashi tsam na zaga in ga ina wannan ruwan yake tafiya da wannan kwanuka. Yace sai na ga wajen wanke wanke yake kai su. Yace ban ta ganin haka a duniya ba. Yace kuma muka shi da muka gama cin abinci muka je wani waje muka zauna, kawai da aka buɗe wani abu kawai sai ga iska tana saukowa mai sanyi kawai, ba AC ba ce tun da lokacin ba AC. Kawai da aka buɗe wani wuri kawai sai wata iska ce ful kawai take zuwa mai daɗi mai sanyi take shigowa. Technology na da, an fahimta. To da haka kullum so ake yi mutane su san tsari. Kaga dai gashi an gaya maka darajar mutane gida nawa? Gida uku. Cin abinci da talakawa, da cin abinci da abokai da 'yan uwa, da cin abinci da manyan mutane. To haka musulunci yake, komai a tsare, orderly. Komai yana tafiya ne kan ka'ida da tsari. To amma mu musulmi sai ya zama da muka zama harbati. Kamar misali da can Alhaji Amin Ɗantata in aka je aikin haji zai yi walima ta 'yan Najeriya. Har yanzu ma ba don ba maka ba, yi 'yan Najeriya walima, yi wa 'yan Kano walima, yi wa hukumar zai, kowane aji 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 za a yi musu walima su daban-daban na gama aikin haji. To haka ake buƙata mai kuɗi, mawadaci ko ƙasataccen mutum. To haka wani fiye masu kuɗin ma su ban san wannan abin nan ba. To haka ake buƙata, ba wai na nishaɗi kawai dan kanka kawai ba wani lokaci. Annabi Ibrahim haka yake yi, ya kira wannan yau gobe. To wannan shine abin da ake koya mana, mu fahimci addinin musulunci a kan cewa yana yin komai nasa tsari. Kaga gashi an ce in talakawa ne suka zo gidanka, kai za ka yi musu hidima. Idan abokanka ne, a yi wasa, a yi raha, a yi nishaɗi. Idan kuma manyan mutane ne da masu daraja suka zo, a zama a samu nutsuwa da girmamawa. Kuma kowane mutum a yi kafa kafa da shi da abin da ya dace da shi. Kada a yi abin da zai zama da cewa mutum ya zo ya dinga ganin ya zo gidanka an wulaƙanta shi, ko ba a girmama shi ba, ko ba a marta. Ka san su manyan mutane kamar mata suke, yanzu nan sa hau sama. An fahimta ko? Yanzu nan sa ji kaza ko ba girma, ko suna ne ka zo kafin ka ce wane, ka ce wane, to wani fa daga nan ka ɓata masa rai. Sai ka fara kiran in abin nan, kamar lauyoyi ne su ma haka suke, su ma in baka ba su, ko ba kuke ba, in ka zo baka ba su wannan hierarchy din ba, to shi ma wani abu ne ka wulaƙanta shi. Ko wajen da yake fakin aka zo aka sa ka zo ka kama kai masa fakin, shi ma cin mutunci ne, ba dan me za ka yi fakin a inda yake fakin. To waɗannan abubuwan sai muga kamar turawa ne suke yi, ba turawa ne suke yi ba. Haka addinin musulunci yake. Hierarchy dole ne ka tabbatar da hierarchy, daraja kowa daraja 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 ne. Ba haka kawai zaka zo ka dinga yin abubuwa babu lissafi babu tsari, ko mutum dinga ganin kamar addinin musulunci ne. A'a, jahilci da kidahumanci da rashin karanta addini shi ya jawo aka tarbiyyantar da musulmi suka tashi a hargitse. Amma yanzu misali zan muku, me yasa gidajen sarauta shekarar shekaru sun ƙi karewa? Saboda wannan hierarchy. Ko ɗanka ne ya zama sarki, to tsarin nan shi za ka bi, ka bi shi. In kun shiga gida kuma kwa daidaita. Za ka ga kuma ko yanzu aka baka sarauta za a ce ga inda wajen zaman ka yi kenan, ko ba za ka karambani ka zo ka zauna ba a nan wajen ba. Kuma idan aka zo za a shiga wani wuri, kai ka san wanda ya kamata ya fara shigewa gaba, kai ka san wanda ya kamata ya biyo ka a baya. Wannan duk tsarin shi yasa komai nasu yake tafiya a daidai. Duk wannan rahar da bafade zai da shi kenci da nishaɗin zai, ya san mahallinsa, ya san kuma yadda ya kamata ya tsaya. To haka ya kamata rayuwa ta kasance. Shi yasa kake kallon turawan Ingila da suka zo ƙasarmu suka gani suka ɗauki abubuwa da yawa suka ƙara inganta nasu, saboda wannan shine daidai. Ina fata mutane sun fahimta. To alhamdulillah. Da haka sai bayan sallah da sati sati bayan da kaina rana ta yau kun ci nama? Mu da ba mu da nama sai mu iya zuwa, amma masu cin nama fa.
Salamu alaikum.
Tsaya tukuna, yaushe hakimi za mu tambaya? Kai dakaci ne, ka bari na gaba da kai su yi magana. Na?
Akwai hawa ga kana ji? A akwai hawa na rana ita yau, ranar hawan Ɗorayi ne na sarki. To ka gani? To da aka Asabar, banda Asabar ta bayan sallah ta sama, shikenan an gama haye-haye ko? To To bismillah.
Makalla. Akwai shugaba da aka ziyarce ni, na ga an hana ni cin abinci da zai ci. Allah ya ji kan musulmi, amma ɗayan yana nan da rai. A Alhaji Amin ɗan tata akwai mai masa abinci wani dattijo. Mun je Jos ƙwallo, gwamnan Jos ƙato ne, garjeje Jos Mat. Sai aka kawo abinci zai sa hannu, Alhaji kan Hassan da Alija da sarkin.
Ya ce za mu zaga a nan fana.
Kwarai kuwa, to za a zaga saboda an san dai akwai za a zaga, mutane ya kamata ku yi motsi. Yanzu a kawon ɗin ba komai ba shi da yawa abin da yake ciki. Ya kamata ku tun da daman wannan wata, wannan kwana 10 nan lokacin lada ne da aikin alheri, ya kamata ku taimaka. To.
Da Sarkin Katsina wanda ya mutu ɗin nan. Sai aka zo sai ka Sai kan wani zo zai sa hannu, sai Aminu ɗan ta sai riƙe hannunsa.
To kai lokaci ya yi kana ta zance.
Sai Hassan ya ce, Aminu ya haka? Ya ce ba za mu ci da najasa ba, ai kafiri ne, a ɗauko na abinci ba mu ko mun ci mu rage mana.
To madalla.
Ya koma ya zauna kujera ta kare. To aka makalla ga shi shugaba ne kuma a ƙasar ba bari a cire ba. Yanzu wannan kamar ya kenan?
Ba komai.
Na.
Eh. To. Ina za ka zance ne? To, na'am? Eh. Masu? Ban ji ba. Masu aljanu? Eh. Kamar shi me yake cewa ba na ji. Ba na ji wa. Masu aljanu? Kama aljani ya ce in aka yi maganin abu kaza a yi kaza. Duk wani abu da in mutum ya shiga jikin aljani, aljani shiga jikin mutum, duk abin da ya faɗa ba za a aikata shi ba sai an duba an ga amfaninsa da rashin amfaninsa da dacewarsa da shari'a. An ya ce a yi abin kirki sai a yi, amma idan ya faɗi wani abu wanda yake ba abin kirki ba ne ba za a yi ba, ko wani abu da ya kamata za a bauta masa ba za a yi ba. To akwai mahaifiyar Shafi'u, ga shi yana da ga nan wannan na kusa da Rufa'i wanda mahaifiyarsa rasu a rana ta yau. Shi akwai kuma sarkin Gude wansa, wanda shi ne sarkin Gude, to shi ne wansu, to mahaifiyarsa ce duk gaba ɗaya Allah ya mata rasuwa. Da mu dinga yi mata addu'a har mun dawo. Da kuma shi Abubakar wannan, shi ma mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, shi ma za mu dinga yi musu addu'a muka dawo har wata guda. Sannan kuma akwai Alhaji Sani Kwalli wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma kanwar mahaifiyar Alhaji Usman Bala PS, wato Usman Bala wanda ya taɓa zama a PPS, tare da wato mijin kanwarsa da Allah ya musu rasuwa. Akwai Hajiya Yohanasu Muhammad Hotoro wanda Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma Alhaji Garba Baban Ladi, wannan bawan Allah wanda shi ma za mu yi masa addu'a har tsawon wata guda saboda hidimar da yawa al'umma. Akwai kuma matar Malam Abdulrazak Tarauni wanda ita ma Allah ya mata rasuwa. Akwai kuma ɗan Malam Murtala, wato ma'aikacin Hizba a yanzu mataimakin darakta ko komanda, wanda shi ma Allah ya wa ɗansa rasuwa. Akwai kuma Alhaji Musa na Tarauni wanda shi ma Allah ya wa matarsa rasuwa. Akwai kuma mahaifiyar Alhaji Abubakar Muhammad Gashi wanda Allah ya yi mata rasuwa, da shi da wanda yake Ministry of Health. To Allah ya gafarta musu.
Allah ya musu rahama, mu kuma Allah ya ba mu tsahon da lafiya da wadata. Wanda ya samu dama ya azumin Arfa ran Litinin, wanda bai samu dama ba ya yi ta zikiri, domin lokaci ne na alheri. Fatiha.